Ba fim ɗin ba ne yake ba wa mutane da daman mu kuɗin da suke warwasawa ko suke hawa mota ko suke gina gidaje ko suke tafiya aikin haji. Abin da ake samu a fim ɗin nan duka duka bai wuce a ɗinka kaya ba, a ci abinci, a taimaki wanda Allah ya sa za a taimaka. 'Yan mata da ake ganin suna warwasawa, abin da mutane ba su gane ba. Da yawa mun sha jin zarge-zarge, jefe-jefe da baƙaƙen maganganu akan cewa matan fim bariki suke yi, suna kaza suna kaza, shi yasa suke hawan mota. Mu da muke tare da su mun san sirri. Kwana-kwanan nan na san yarinyar da aka ɗauke ta, abin da aka shirya za a biya ta, za ta yi aikin wata 6, miliyan 17. Ya ilahi, ya ba za ta hawan mota ba, ya ba ta sai gida ba, ya ba ta haska abin da ta samu wannan kuɗin? To masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Shehu Hassan Kano, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma ma'ajin ƙaramar hukumar Minjibir.
Masha Allah. Wane ne Shehu Hassan Kano?
To, ni dai an haife ni a shekara ta 1968, yau kimanin shekaru 58 kenan, a unguwar Fagge, kuma a nan na taso, a nan aka yi min aure, a nan na yi makarantar allo, a nan na yi islamiyya, na yi Fagge Primary School, na tafi makarantar secondary, na tafi ta gaba da secondary, na ɗan yin taɓa aiki a kamfani. A halin yanzu ina tare da wato Ministry for Local Government. Ina da aure har da 'ya'ya. A tsawon shekarun da na yi na gwagwarmayar aiki a cikin wannan yanayin kuma na samu kaina a sha'anin wato taka rawa a cikin tsarin wasannin kwaikwayo na daɓe, ma'ana stage performances kenan. Kuma na yi 'yan wasanni a rediyo, muka zo talabijin, har kuma Allah ya sa da ni aka kafa wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar da take shirya fina-finai na home video, kawo yau har aka mata laƙabi da Kannywood.
To, ta ya ka tsinci kanka a cikin ma'aikatar shirya fina-finan Hausa?
Ya ba tsinta kaina ne a ciki ba, ita ce ta tsince ni a cikin harkar. Domin ita dai wannan masana'anta ta shirya fina-finai wato haɗaka ce ta mutane daban-daban. Ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, masu zaman kansu, 'yan siyasa, masu ɗamara, ba irin wanda babu a cikin ita wannan masana'anta. Amma ba kamar ni ba tsinta kaina ne a ciki ba, mu ne muka haɗu muka yi ta muka samar da ita. Ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Mutane sun san ka a cikin harka ta fim. Shin wace sana'a kake bayan harkar fim?
Aikin gwamnati. Aikin gwamnati. Wato aikin gwamnati shi da kansa a cikin harkar wasannin kwaikwayo shi ma ya tarar da ni. Domin 1987, bayan na gama sakandare da 86, 1986-87, sai na yi koyarwa ta shekara guda. Bayan wannan koyarwar kuma wajen 1989 sai na samu kaina a wato aikin kamfani. Na yi aiki a kamfanin Ɗantata Organization. 1993 kuma sai na samu ofa ta aiki a local government. To sai zamana kaga kenan ashe ni ma'aikaci ne tun da na taso. Sai kuma ɗan buge-buge da ake na kamar noma da kiwo. To wannan shine abin da ake ciki. Wannan banda harkar fim na aiki na gwamnati. Shi kuma dama harkar fim wannan wani abu ne wanda yake da ake kira kaman part time ko PP. Saboda duk mutumin da yake yin aiki ko yake sha'anin kasuwarsa, sai ya dawo ko ya dawo daga wajen aikinsa zai kuma je gabatar da wannan abu. Ka ji da abin.
Yaya kake haɗa kuma sana'arka da harkar fim?
Wato tunda Allah ya sa na fara wannan harkar, ban taɓa yadda ta taɓa min aiki na ba, ko ban taɓa yadda aiki na ya taɓa ta ba. Alal misali, duk ranakun da ya kamata a ce na aiki ne, to ina ya ƙoƙari in ga cewa na samar da kaina a gurin aikin nan, kuma na yi aikin na gama kafin in je in gabatar da wannan harkar ta fim. Wasu lokuta akan samu lokacin da zan mu iya yin tafiya mu kwana da kwanaki, kamar kwana 3, 4, 5, sati ɗaya. To in wannan lokacin ya zama da ya zo, to nakan yi ƙoƙari in ga cewa na rubuta takarda, na nemi izini a gurin shugabanni, an san cewa bana nan, wanda suke mataimaka na sun kama min aikin da ya kamata su kama min, na dawo kuma in ɗora. To ban taɓa yadda Wani ya hana wani ba.